Tarihin macen da Annabi ya fi so. Aminci da gaskiyar Annabi sun ja hankalin Sayyida Khadija. A wancan lokaci a garin Makka, mutane suna kiran Annabi Muhammad da suna Al-Amin, wato mai cikakken amana da gaskiya. Kowa yana yaba halayensa domin bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa cin amanar kowa ba, sannan yana taimakon marasa ƙarfi da talakawa. Labarin wannan saurayi mai kyawawan ɗabi'u ya isa kunnen Sayyida Khadija. A lokacin Sayyida Khadija alaihi salam ta kasance babbar 'yar kasuwa mai tarin dukiya. Tana da ayarin kasuwanci da suke kai kaya zuwa Sham da sauran wurare masu nisa. Amma duk da yawan ma'aikata da take da su, ba ta samun wanda ta amince da shi kamar yadda ta ji ana yabon Annabi Muhammad. Saboda haka, Sayyida Khadija alaihi salam ta nemi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita kasuwanci da dukiyarta zuwa ƙasar Sham. Annabi ya amince, sannan Sayyida Khadija ta haɗa shi da bawanta mai suna Maisara domin ya raka shi a tafiyar. A wannan tafiya ne abubuwa masu ban mamaki suka fara bayyana. Maisara ya ga irin gaskiya, tausayi da ibadar Annabi. Ya kuma ga yadda mutane suke girmama shi saboda kyawawan halayensa. Kasuwancin ya samu riba mai yawa fiye da yadda aka saba samu a baya. Da suka dawo Makka, Maisara ya ba Sayyida Khadija alaihi salam labarin duk abubuwan da ya gani daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun daga wannan lokaci, soyayya mai tsarki da girmamawa suka fara shiga zuciyar Sayyida Khadija ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku ci gaba da kasancewa da SK Press TV.